Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke dan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Raja'atal yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufaida yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufaida yogurt strawberry, ba ni Rufaida yogurt banana, ba ni Rufaida yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufaida yogurt normal. Ba ni Rufaida yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufaida bread.
An samu.
Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku. Wanne ne wannan? Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A shekarar da ta gabata, na yi yaƙi da duhun kai. Wannan ne dalilin da yasa na mai da hankali akan makarantu, inganta su da kuma abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan shekara kuma ina so in mai da hankali akan yaƙi da duhun dare.
Yawwa, dama shawarar da nake so in bayar kenan. Akasarin masu ayyukan miyagun laifuffuka sun fi aikatawa cikin duhun dare.
To in dai kuwa haka ne, samar da wuta da fitilu a inda suka dace wa Excellency yana taimakawa sosai wajen raya gari da kuma kawo tsaro a garin.
Na yarda da haka. Abin da ya bani sha'awa shine yadda jihar Niger da Borno suka kawar da abubuwa da dama na matsaloli sakamakon kawar da duhun dare.
Babban abin sha'awa ma kuma shine duka waɗannan jihohi guda biyu suna aiki ne da kamfanin nan na samar da energy na M Shawis Multi-Synergy Limited, kuma ina da contact da su.
Suna distributing transformers da kuma solar a duk inda aka buƙata a faɗin ƙasar nan. Daga an musu magana to matsalar ta kau.
A ina suke?
Eh, suna da office a Kano a number 204 a nan a Club Road. Suna da branch kuma a Maiduguri a Baga Road.
Da ma State Mechanical Workshop da ke Niger State, akwai kuma a Abuja a Prince and Princess Junction da ke kusa da Irin.
M Shawis Multi Synergy Limited suna samuwa a lambobin waya kamar haka.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilun Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Ni matar ka ce, Jamilu, ni san ka nake, ni ɗaya ta ka ce, Jamilu, ni za ka riƙe, da ma za ka tausaya, ban so kai mini kishiya.
Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda.
Jamiluna Jamilin Jidda, ni matar ka ce, ban san rabuwa da kai, ban so kai mini kishiya.
Aunty Jidda, kina buƙatar wani abu ne? To ko a kira miki likita. To, ni dai if you need anything ki gaya min. And ba kiya jin irin zuciyarki haka tana buga miki?
Komai Hamida.
To shikenan, yanzu dai don't do anything. Ina zuwa, zan je in dawo yanzun nan. Kin ji?
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Mom, Dad, wallahi ya sake ta shikenan, yanzu ne ya turo mata da text din saki.
Are you serious?
Jamilu, he sent her a text. He finally divorced her. Yanzu kam shikenan Jidda. She's crying.
Alhamdulillah. Crying? Why should she be crying?
Oh my God.
Daddy.
Ha, Allah na gode ma. Yanzu shikenan ya je can, idan ya ga dama ya je ƙauyen babansu a bashi mata ko guda huɗu ne ma an zai aura lokaci guda wanda zai juya yadda yake so, amma ni dai my daughter is free. I'm happy.
I want you to assure me cewa wannan sakin da Jamilu ya miki ba zai dame ki ba.
Ba komai, Mommy. Insha Allah.
This is what I was telling you. Lokacin da kika je kika ga wannan ɗan gidan gardawan kika ce kina son shi. Na gaya miki cewa he's not your type. Kika ƙi ji. Yanzu a ɗauki wayewa a gani. Wayewarsa fa iya daga nan ne zuwa Lagos ko Onitsha, nan ma in ya je saro magani. Well, albarkacin umra da aikin haji ya samu ya taɓa zuwa Saudi Arabia. And that's the only country he's been to globally. Keba, you've been to over 10 countries. Ba a maganan ƙasashen da kika je yawon buɗe ido. He's not your match.
At all.
Daddy, ban san me yasa nake son Jamilu ba. Kuma zai wuce.
Look, I've decided on something. Ki gaya min duk ƙasar da kike so ki je da ke da Hamida, in kuna so a haɗa da momi duk sai ku tafi. Ina so ki je ki huta, kin gane? Ki yi yawuce yawuce, ki shiga dajika daban-daban, ki je bakin teku. Kin gane? Ki experiencing cruise a cikin yacht. Duk irin wani abun da ya kamata a ce kin yi yanzu kenan. Ki manta da wannan mutumin.
Gaskiya dai.
Da ina son Jamilu.
Jidda, Jidda, Jidda ta Jamilu, Jamilin Jidda.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Allah ya sa hakan da kai ya zama alheri.
Amin.
Sannu ku da zuwa, Abba.
Yawwa, sannu. Sannu ku.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Ummu Kulsum. Yawwa, sannu ku.
Sannu ku.
To, Allah ya sa abin da kai kuma kai ya tada wata sabuwar ƙurar.
Ai Abba, hakan da na yi shine kaɗai mafita. In ba haka ba, iyayen Jidda ba za su taɓa daina zagi na kuma da cin mutuncinka ba. Ita kanta Jiddan ba za ta ƙyale ni na yi abin da ya dace in yi ba.
Wai me yayi ne?
Jidda ya saki wai.
What?
To me a ciki? Yau aka saba yin saki don an sake ta?
A'a, Yaya Haidar, kai kanka ka san wannan abun mamaki ne. A ce wai yau Yaya Jamilu ne ya saki Anti Jidda?
Kai, kai, dala ku tashi ku bar gudun gurin. Ana magana kuna sa mutane baki, waye sa'an ku ne? Sai ka ce kai ku tashi gaba ɗayan ku bar nan gurin. Tashi lala. Ana magana kuna tsoma mutane baki.
To ka gani. To ai abin mamaki ne. Tunda Jamilu ko daga yanzu ai ga abin ya fara damun ka. Ka huce akan waɗanda su ba su ji ba ba su gani ba. Mai laifi daban kuma wanda ake faɗa daban.
Abba, ni wannan sakin da na yi shi ne a matsayin gargaɗi, kuma shi ne mafita. In dai har tana so na da gaske, to tabbas za ta gyara halayyanta ta dawo mu ci gaba da zamantakewar mu.
Jamilu, kishi fa halitta ne amma baya gyaruwa.
Umma, amma ai ana iya dannewa ai.
Ba kowanne ake yin control ɗinsa ba.
To idan dai na fahimce ka, kayi saki ne raja'i na gargaɗi tunda kayi saki ƙwaya ɗaya ko?
Eh.
To, Allah ya sa ya zama mata gargaɗin.
Amin ya Allah.
Amma Jamilu, kai ma abin da na fuskanta ba ka son rabuwa da Jidda na har abada.
Gaskiya in dai ba ya zama dole ba, to gaskiya ba na son rabuwa da ita, ina son in ci gaba da rayuwa tare da ita.
Ai Abba, ni kaina da na ba mu Yaya Jamilu shawaran ya sakin nan, Yanzu haka ƙirji na dukan uku uku yake saboda Anti Jidda fa mu ni ba na son ta bar yaya Jamilu gaskiya.
Kin ji yaron nan wa shi to kai me ka sani a aure har da zaka ba da shawara a yi saki? Kai asuwa wai kare da gudun layya.
A ni ana babban ƙani mana.
Kai Jamilu shi ya baka shawara kai sakin ne? Kan baka je ka ɗau shawararsa.
Ba fa shawara ne da shi ba, Abba. Kawai dai na gaya mashi ne. Wannan me ya sani da zan yi shawara da shi?
A to ka dakata ta wannan yaron zai kai ka ya baro kawai zai dinga baka shawarwari. Allah ya sauwaƙe. Jin sai yake kamar wani babba. Kin ji shi bai ga girman zunubin saki ba ma faɗi yake da na ba da shawara aka yi sakin da ƙirji yana dukan uku uku. Ki ji ba dole dukan shida shida ba ma ka sa an aikata laifi. Ka Allah ya sauwaƙe. Ƙuruciya kenan. To Allah ya sauwaƙa. Jamilu, Allah ya sa aka yi zama alkhairi. Ku tashi misallan magarba.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Ko me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nake zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazar.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya. Mu ne na farko.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Tab jam. Amal an saki Anta Jidda.
An sake ta. Ai ko insha Allahu ta tafi kenan.
A'a, na ce ba in ce dai ba saki uku yi mata ba.
Eh, ko ma ba saki nawa ne, ko ma nawa ne, ai dai ya sake ta ko?
In dai ba saki uku ba ne ba. Ai ko yanzu zai iya mai da ita kuma ta dawo.
Ai tunda har ya sake ta, to fa ta tafi kenan. Na san zai yi wuya ya dawo da ita.
Iyayenta kuma ba za su iya neman shi a yi sulhu ba. Kin san su da girman kai da raina mutane. Ni ai ta burge ni da ta bani dama.
Dama kamar yaya?
Ke dai kawai ki saka ido, ki sha kallo. Dole na fara farautan yaya Jamilu.
Ke Amal, wallahi ki kiyaye kanki.
Kina ji? Insha Allah sai na auri yayanki, sai dai fa ki yi haƙuri. Dan sai na nuna wa Jidda ni ma ba ƙaramar shu'uma ba ce.
Wato saboda Jidda zaki nemi aurensa ba don kina son sa ba.
Wa ya gaya miki? Ke ma kin san ina son sa, amma saboda in raba shi da Jidda zan yi ƙoƙarin mallakarsa.
Allah ya baki sa'a, Amal.
Anta Amal.
Oh, really? Anta Amal. Kai.
Ashe dama za ka iya saki na. Ashe dama za ka iya rabuwa da ni. Wallahi ban yi tunanin za ka iya rabuwa da ni ba, Jamilu. Kamar yadda ni ma ba zan iya rayuwa ba kai ba.
Anti Jidda. Haba Anti Jidda. Don Allah ki ba wa kanki lafiya. Mu ma ki ba mu lafiya. Ba ma fa wata isasshen lafiya ce da ke.
Hamida, yanzu ba zan iya kiran Jamilu a waya ba. In ji yana ina.
To, gaskiya dai yanzu duk wani haƙƙinki da ya rataya a kansa ya sauke shi. Ba ki da dalilin kiran shi.
Yanzu Jamilu zai duk abin da yake so. Ya yi zance da wata. Ya auri wacce yake so, ni ban da halin in yi magana kenan.
To ai ko can da baki isa ki hana shi aure ba. Kawai dai zaki iya zama masa obstacle ne. Amma yanzu kam, honestly speaking, he can do whatever he wants to do. Saboda babu wani alaƙa tsakaninki da ke da shi. Dad ma da kika ga yana kiransa yana takura masa, da shi da mom yanzu they are no longer his parents in-laws. Babu fa wani abu tsakaninki da shi yanzu. Ki zaɓi haƙuri idan za ki zaɓa. Ki yi haƙuri, Jidda.
Yanzu Jamilu zai iya ƙara aure ko ina so ko bana so. Ya rayu da ita a gidan da na rayu. The same room. Na shiga uku.
Aunty Jidda, are you okay? Sannu.
So yanzu dai shikenan ko?
Eh, shikenan sa. Amma yanda ka ga lissafin haka komai ya shigo ko sa?
Aba Bakar, yaushe nake da time da zan tsaya na wani duba alert? Kawai dai idan na riga na samu nutsuwa sai mu zauna a nutse mu dudduba duk abubuwan da suka dace.
To, yallaɓai, yaushe za ka samu nutsuwan nan ne? Kullum haka ke ce mana sai ka samu nutsuwa, sai ka samu nutsuwa. Kuma kwana biyu sai muke ganin uwa ƙara shiga damuwa kake.
Ba da jimawa ba insha Allah zan samu nutsuwa sai mu zauna. A yanzu akwai inda nake so in je.
Ok. To, a da lafiya sa.
Allah ya sa.
A da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya. Sunusi! Sunusi!
Yanzu haka ma gani a hanya kenan. A dai taya mu da addu'a.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya dada kai lafiya.
Amin, amin, amin.
Masha Allah, masha Allah. Madalla. Jamilu ne. Jamilu dai ya dage dai da zancen auren yarinyar nan ta kusfa.
To, idan alkhairi ne sai mu taya shi da addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Ni kullum ina yaba wa Jamilu.
Da me fa?
Saboda duk abin da zai yi malam yana iya ƙoƙarinsa, ba zai taɓa aiwatar da abu ba sai ya kira ka a waya ya sanar da kai.
Sannan ya aikata abin da zai yi.
Gaskiya ne, wannan halinsa ne wallahi. Dan ko ni in yana guri zai kira ni ya ce gashi a gu kaza, ko zai je guri kaza, ko yana abu kaza. Wannan kuma abu ne mai kyau gaskiya.
Ka gani ko yana samun addu'a ai. Kuma ana ba shi shawarwarin da suka dace da shi.
Alhamdulillah. Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah.
Eh, ‘yan uwansa mata kuma Allah ya ba su miji na gari.
Amin ya rabbi. Ni kam har yanzu Professor bai kira ka ba ne akan maganar sakin Jiddan nan?
Ina Profesa zai kira ni? An masa abin da yake so. Ni ma yanzu baki ga baki na kunne na shiru ba. Na zauna lafiya.
Wallahi.
Banda shirme, wai a saki ƴarka kana murna.
Rayuwar ce sai haƙuri ta su.
In banda wawan ɗan boko. A saki ƴarka amma kana jin daɗi.
Wai ke wace irin mara zuciya ce haka? Jamilu yana can yana harkan gabansa. Ke ko ga kinan kin wani zama wani abu daban a nan. Daga kuka sai rashin bacci sai rashin cin abinci. Haba.
Mami, wallahi ba rabuwa da Jamilu ne yake sa ni damuwa ba.
To in ba rabuwan ba, menene yake damun ki?
Da Jamilu zai rayu har abada ba tare da yayi aure ba, wallahi ba zan damu ba. Amma idan na tuna cewa zai yi aure, sai in ji zuciyata kamar za ta fashe.
What?
Aiko bakin ciki zai kashe ki. Ke ɗin ba wani zaki aura ba?
Wallahi Mami, ba zan iya ba. Mami, ko na auri wani, tunanin Jamilu ba zai bar ni in rayu da shi ba. Mami, ko aure na yi, wallahi duk namijin da na aura ya haranta da kowace mace. Ko da ko bayan raina ne.
Aiko kin haɗu da bala'i.
Sai da na gaya masa ya gama aure a duniya, in dai muna tare da shi. Ko muna tare ko ba ma tare, ko ina raye ko na mutu.
Lalle aiki ya same ki. Wai anya? Jidda, kina da hankali kuwa?
Ina son sa ne Momi. Ina kuma kishin sa. Da za ku taimake ni, ku ɗauke ni ku kai ni inda ba zan ƙara ganin sa ba, ku karɓe min layukana, ko kuma ku sa ni a ɗaki ku rufe ni yadda ba zan ƙara ganin kowa ba.
Jidda,
Momi,
Allah ya yi miki wannan bala'i.
ba za ku gane ba ne Momi. Ni kaɗai na san yadda nake ji a zuciyata.
Hamida, go and call your daddy for me. Hurry up, please.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data.
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti, su ne sarakunan watsakarwa.
Akwai abu guda da idan ya gyaru babu mai amfaninsa, idan kuma ya ɓaci ya fi komai haɗari.
Menene wannan abu?
Ruwa. Gabaki ɗaya ruwan yankin nan ba shi da daɗin ɗanɗano, ba shi da daɗin aiki.
Bari kira ɗan masani.
Ka nemi kamfanin Zahako Poly Product and Water Treatment Equipment. Su ke da filter machine wanda yake kawar da duk wasu abubuwan da suke gurɓata ruwa wanda ido baya iya gani.
Zako shine kamfanin da na ji kamfanonuwan ruwa da matan da suke amfani da shi a cikin gida suke cewa da filter machine ɗinsa suke amfani. Wadda ke tace ruwa komai zartsinsa ya koma mai daɗi kamar ruwan roba a sha don lafiyar iyali. Ya gyara miki girki, sannan in kayi wanka ya gyara maka fata.
Ba filta mashin kaɗai ba. Kamfanin Zako suna sai da injinan buga ruwan roba da na leda. Sannan suna yin ledar fiya wota kowane iri, inda harkar samar da kilin wota ce, to daga Zako an gama.
Kamfanin Zako na nan a number 4 Zoo Block kan titin Zoo Road, birnin Kano. Ko a same mu a lambobi kamar haka.
Me ya faru?
Na shiga ɗakin Fatima ne, ban san baba yana ciki ba wallahi.
Ai tun da Fatima ta bar gidan nan, duk kayan da ta bari ɗauka yake da ɗaɗɗaya yana ta sambatu a cikin ɗaki. Me ya kai ki?
Da ni kike ne, Asabe?
Ce mata ne ta daina shiga ɗakin Fatima.
Ina tambayan ki, da ni kike ne?
Ba da kai nake ba. Ce mata ne ta daina shiga ɗakin Fatima. Saboda ka san angwanci na kanka yanzu baka gama ba.
Ni kika kalla kike faɗa min irin wannan magana, Asabe? Har yanzu kin manta waye ni?
Yi haƙuri, Alhaji.
Alhaji Garga Sufawa. Duk duniyar nan ba wanda ya fi sanin halina fiye da ke. Ki kiyani Asabe, kin san ni. Fitarwa da mayarwa ba wani abu ba ne a wajena.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Duk abin da ne akan Fatima, Asabe, ki zuba min ido kawai ki kalle ni. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Ke kuma shegiya za ki bayani. Yau za ki bayani. Ai da sanin ki kin san ina ciki kika taya kika shiga baki sallama ba.
Haba Alhaji. Alhaji, yarka da ka haifa kake ce mata shegiya.
Na yi soyayya da zanin. Soyayya da zanin haramun ne? Idan haramun ne ko kai ni kotu a yanke min hukunci.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi, ban ga laifinka ba. Ni dai duk inda Fatima take, ina roƙon Allah, Allah ya sa tana cikin farin ciki. Saboda wahalar da ta sha a cikin gidan na ya kai wahala.
Asabe, bakinki ba zai shiru ba ko?
Na yi shiru Alhaji, ka yi haƙuri.
In kika ƙara cewa uffan a gidan nan za ki bi da mori. Kuma a yau zan maye gurbinki da wasu. Ki magana mana Asabe, ki ce uffan ki gani.
Yi haƙuri.
Ashe kina da hankali. Na san in ji gaban nan abincin yamma ma a gidanku ba za ki samu ba a can. Ba ku san me nake ji ba ne, ni kaɗai na san abin da nake ji akan Fatima.
To, ka saki matarka?
Eh, amma saki ɗaya ne malam.
To ai ma ko yaya sakin yake baka kyauta wa Jamilu.
Yaya matar da ta yi haɗari baka bari ka saurari warkewa ta ba, kuma ka ce za ka sake ta? Haba Jamilu.
Wato malam, dan baka san irin rayuwar da muke da matata da kuma iyayenta ba ne. Amma ai na san illar sakin da kuma illan furta sakin ma gaba ɗaya, da kuma irin munanan abubuwan da suke biyowa baya bayan an yi sakin. Na sani saki ba a yin shi sai dai idan ya zamto dole, babu yadda za a yi.
To shi kenan, yanzu wannan ya zama dole kenan?
Eh to, wato malam, gaskiya da wani ne daban yake auren Jidda ba ni ba, to ba na tunanin za su iya kaiwa wata guda suna tare. Ni kaɗai na san irin haƙurin da nake yi na zamantakewar da muke da Jidda.
Tun yaushe kuke tare da ita?
Eh, mun kai shekara 2.5.
Kenan akwai rabuwa tsakaninku?
A'a, Allah bai kawo ba.
Jamilu.
Na'am, Allah gafarta malam.
Ko dai saboda Fatima ne ka saki matarka?
Ko kaɗan. Duk da dai cewa dai sakin yana da alaƙa da zuwan da ta yi nan ta same mu. Amma bayan mun koma gida, na yi ta ƙoƙarin ganin mun zauna lafiya da matata mun ci gaba da rayuwar aure. To amma ina, abin ya ci tura. Iyayenta suka dage lalle lalle sai na sake ta, ko kuma in bi wasu sharuɗa da suka sa min waɗanda gaskiya zai yi wuya in bi irin wannan dokokin da suke so.
To yanzu dai kana nufin kenan kun rabu yanzu?
A'a, har yanzu ina son matata. Sai dai kawai abin da nake so shine dole sai ta yi haƙuri ta bi sharuɗana, ta haƙura da nata sharuɗan.
To wannan sharuɗa naka wani iri ne, ko da yake dai ba hurumi na ba ne?
Ai ba damuwa ba ne, za ka iya sani malam. So nake ta bani goyon baya wajen ganin na auri Fatima, sannan kuma ta bani goyon baya wajen ganin mun zauna lafiya da Fatima har lokacin da Fatima za ta fahimci cewa babu wani gidan miji da ya dace mace ta zauna cikin farin ciki da walwala da 'yanci kamar gidan mutum musulmi.
Malam Jamilu, da kai kaɗai ne za ka rayu da Fatima, tabbas da ta fahimci haka. Amma yadda matan nan taka ta nuna baƙin kishi sanda ta zo nan, to in sun zauna da Fatima ba abin da Fatima za ta yi ilimi a kansa sai baƙin ilimi fiye da wanda ta yi a baya.
Mala, ni dai dan girman Allah goyon bayan ka nake nema. Saboda wallahi malam zan iya haƙura da kowa saboda in rayu tare da Fatima. Babban burina shine Fatima ta kasance cikin musulunci, ta rayu cikin musulunci har ta mutu a musulma. Wannan shine burina.
To, ba da ta cewa ga ka ga Fatima Jamilu.
Alhaji, wai yanzu kai idan an barka sai ka je inda yarinyar nan take?
Malama, ni fa ba wai na zo ne wai dan ko in dawo da ita ba, ko kuma na zo in neme ta da sharri. Kawai na zo ne ina so in ganta kuma in ba ta kayayyakinta da ta bari a Sifawa.
Ita ta ce maka tana buƙata?
Sai ta ce tana buƙata? Kin ga malama, ni fa ce mun aka yi ke kaɗai ne kika san inda Fatima take a Kusba. Shi na zo don girman Allah ki taimake ni. Ki kai ni ko ki mun kwatancen in gidan da take.
Da ka san labarin da na ji akan Fatima, da baka nemi ka je inda take ba.
Wane irin labari kika ji a kanta?
Wata abokiyar aikina da take can ta bani labarin cewa saboda abin da kai mata da kuma wani a can Kusfa irin zaluncin da ya mata, sai da ta tafi yawon duniya.
Dan Allah fa.
Baka bi na bashin rantsuwa, kuma ma an ce min.
An ce miki me?
Ta koma tsohon addininta, ta bar musulunci.
Ke malama, dan Allah dan Annabi kar ki faɗa min abin da zai ɗaga min da hankali.
Ko ki faɗa min labarin da baki da tabbaci a kansa.
To akan me zan yi maka ƙarya? Ni ma labarin da na ji kenan.
Yanzu dan wannan abin shine zai sa ta bar musulunci? Wanda irin wannan abu yana faruwa a wayansu gidaje? Ai wannan irin ƙaddarar auren ta kenan.
Alhaji, kai fa ka manta, bata jima da karɓan addinin nan ba. Bata yi nisa a ciki ba. Allah ne ya nufa za ta fara haɗuwa da mutane irin ku domin a jarrabi imaninta bayan akwai dubbannin mutane masu halin kirki. Maimakon a nuna mata gata da soyayya da aminci, amma sai ta haɗu da mutane irin ku. Kuka mance da kyautatawa da koyarwa addini da son sabon musulunta. Kuka yi amfani da damar da kuka samu domin son zuciyanku. Kai haƙuri Alhaji, idan ina ganin ka raina ɓaci yake yi.
To yanzu dai dan Allah dan Annabi ina roƙon ki kimin kwatancen inda Fatima take a kusfa ɗin nan ji.
Nawa za ka biya?
Zan biya, ba kyauta za ki kai ni ba. 20,000.
Ya yi kaɗan. Gaskiya idan dai ba za ka biya 50 ba, a bar shi kawai.
Zan biya 50 ɗin sai ki kai ni.
Za ka biya 50 ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wa gaya maka kuɗi yana canja min tunani?
Ba ke kaɗai ba, mutane kaɗan ne kuɗi ba a canja musu tunani.
Shikenan, yanzu zan yi waya a gabanka don mu samu kwatancen gidan da take, amma dai na san za mu sha wahala.
Babu komai, zan iya jure kowane irin wahala ne don inganta.
Na ce cash ne ko transfer?
Cash ne, na ruwana da wani maganar transfer. Kuɗinki a hannunki zan baki. Cash ne.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu data.
Sharu data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina Creamy Chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida Yogurt.
Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Wannan kamfanin na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna na gyaran matsalolin mata. Matan da suke fama da matsalar sanyi mai saka ƙaiƙayi, fitar farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ina kuma matan da suke fama da rikicewa al'ada ko kuma jin zafi a yayin mu'amala aure. Akwai kuma matan da zaka ga da zarar sun yi wanka za su dinga jin ƙaiƙayi a jikinsu. To duka waɗannan matsalolin sanyi ne. Mirabi Herbs ba iya magungunan sanyi kawai muka tsaya ba. Mun zo muku da ingantattun magunguna na gyaran mata kamar maganin gyaran breast. Ina matan da suka haihu breast ɗinsu ya lalace suke buƙatar su gyara breast ɗinsu.
Mun zo muku da ingantaccen maganin gyaran breast. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin gyaran hips, kuma mun zo muku da tsaraba na maganin gyaran hips. Ina matan da rama ya musu yawa suke buƙatar su cicciko, kuma mun zo muku da ingantaccen magani na ƙara ƙiba. Ina kuma wanda tumbi ya musu yawa ya kuma ɓoye musu shaffinsu suke buƙatar su zazzage wannan tumbin. Mun zo muku da ingantaccen magani na zazzage tumbi. Ina kuma da suke buƙatar su ƙone ƙiba, kuma akwai naku tsarabar na maganin rage ƙiba. Ina kuma matan da suka haihu suka samu ƙari kuma ba sa buƙatar a yi musu ɗinki. Mun zo muku da tsarabar sirrinki, yana gyaran mace ciki da waje. Ga mace da ta san kanta ba za ta rabu da sirrinki ba, domin shi ne kimar mace. Kuma 'yan mata, Mirabi House ba ta bar ku a baya ba. Mun zo muku da sirrika na farin jini. Akwai sabulu ingantacce da muka yi shi domin 'yan mata masu buƙatar mazajen aure. Ga masu neman ɗaukaka ta fannin kasuwancinsu, su ma mun zo musu da sirri na kasuwa iri daban-daban. Mirabi House, gidan gyaran matsalolin mata, domin an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Idan ma dan ni kai hakan, ina mai baka haƙuri da ka mayar da ita. Saboda ko ta amince ba zan iya auren ka ba.
Fatima, ki haƙuri ki amince da ni. Saboda ina tsoron kada ki je ki sake faɗawa hannun wani mugun.
Ba zan ma sake auren ba, balle in faɗa hannun wani mugun. Ai auren ba wajibi ba ne ba ko?
Haka ne, ba wajibi ba ne. Amma sunna ce mai ƙarfi da kuma tarin lada mai yawa. Wata hanyar aure ne kaɗai za ki iya tara zuri'a waɗanda za su iya kasancewa sadakatul jariya ko bayan ranki.
Me hakan yake nufi?
Ina nufin na so a ce musuluncinki da na mahaifiyarki bai ƙare daga kanku kawai ba. Na san dole za ki so a ce kin haifi 'ya'ya musulmai waɗanda za su taso a cikin musulunci su ba da labarin cewa mahaifiyarsu ce ta karɓi musulunci ta haife su a cikin musulunci. Kin ga kenan kin kafa sabuwar zuri'a ta musulunci, kuma yin hakan taimakawa addinin.
Idan ma zan yi auren, to ba yanzu ba, kuma ba kai ba Jamilu.
Fatima, ni ne mutumin da ya fi dacewa ki aura.
Kada ka manta, abin da matarka ta yi a ƙofar gidan nan sai da ya karaɗe dukkanin unguwan nan. Ana ta magana akan cewa saboda irin zafin kishinta, kuma duk wacce ta sake ta aure mijinta za ta iya kashe ta, ko kuma ta kashe kanta, ko kuma shi mijinta kashe shi. To akan me zan so wasu su mutu sanadiyya na ko kuma ni in mutu? Ha? Sannan kuma kakka manta fa, dan saboda ta ganna tare da kai har hatsari ta samu.
Fatima, idan har kin amince za ki aure ni, wannan ba matsala ba ce. Jidda tana sona fiye da duk yadda kike tunani. Idan har ta san cewa babu wata hanya da za mu ci gaba da rayuwa tare da ita, face aurenki, to na tabbata za ta haƙura da dai ta rasa ni gaba ɗaya. Dole za ta haƙura mu zauna tare.
Dole fa ka ce? Mm-mm. Kada ka yi mata dole. Kawai dai ina son ka taya ni da addu'a da Allah ya bani wanda zai so ni ni kaɗai, sannan kuma zai taimake ni ya taya ni gurin inganta addinina da kuma imanina.
Fatima, idan har za ki amince ki yarda ki aure ni, to lallai zan iya sama miki gida na daban inda ba za ku zauna tare da Jidda ba, ba ma za ta ganki ba balantana har ta ƙuntata miki.
Ai na san zuwan da kai nan gurin ma a ɓoye ne ko? So ta yaya ta yi har ta gano inda kake zuwa? Ha? Sannan kuma ɓoye ni, ni ba irin auren da nake so ba in yi kenan. Ina son na auri wanda zai bayyana ni kuma ya nuna ni a matsayina ta matarsa. Akan me zaka ɓoye ni idan ni matarka ce? Ba irin abin da nake nema ba kenan. Sannan kuma idan ka gama faɗin abin da ya kawo ka, ina son in koma ciki.
Gaskiya ne, Fatima ko kaɗan ba ta da laifi.
To masha Allah. To ina ga sai ka ci gaba da yi mata fatan alheri, kuma ka yi mata addu'ar Allah Ubangiji ya ba ta mijin da ya fi dacewa da ita.
Maganar gaskiya malam, ni dai gaskiya ba zan iya haƙura da Fatima ba. Sai dai kawai ku yi haƙuri, amma dole zan ci gaba da zuwa.
To ni menene nawa? Kawai dai sai dai in ce Allah ya baka sa'a. Amma ka sani cewa ni ba zan yi wa Fatima auren dole ba. Idan ka samu ta zaɓe ka, kai ne wanda za ta aura. To ba za ka aure ta ba sai mun zauna ni da kai. Mun tabbatar da yadda zaman zai kasance. Domin a wannan karan ba zan yadda wani ya sake auren Fatima ya zaluntar da ita ba.
Wannan babu matsala malam. Insha Allahu kawai goyon bayanka nake buƙata. Amma Fatima in Allah yarda za ta yi zama na farin ciki a gidana, irin farin cikin da bata taɓa samu ba a rayuwarta.
To Allah ya sa haka.
Amin.
Fata na in ce Allah ya zaɓa mana kuma abin da ya fi alheri.
Amin.
Idana ke ce mahaɗin ruhina, ki zauna mu jaddada ƙauna. Ni burina Jidda mazauna babu kokwanto. Bana manta ki ko na fita, haya na gasgata, na shiga bana fita. To na zana je babbar wautar da zana yi. Barki a waje Jidda, na nan da ƙauna ta zaga raina.
Dole ma na ji muryarka Jamilu.
Kina jin kirana, ki amsa min ma'ana. Hello? Jamilun Jidda, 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 Jamilun Jidda,
Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda.
Jamilu.
Na'am.
Kana ina?
Ina hanyar dawowa daga Kusfa.
Kusfa kuma? Me ka je yi?
A ina ruwanki? Yanzu fa baki da hurumin da zaki tambaya ina nake ko ina nake.
Don Allah ka gaya min me ka je yi?
Wajen Fatima na je. Nan dai gidan da kika je kika ta musu hauka, kina musu bori. Kina cewa mijinki ba zai auri Amina ba. Nan na je. Kuma insha Allahu babu abin da zai hana ni aurenta.
Aure za ka yi Jamilu?
Insha Allahu.
Hello Jamilu.
Na'am.
Wai dai kai wani irin maye ne? You've done your worst. Ba ka sake ta ba? To menene na kiranta a waya? To bari in gaya maka, kar ma kai tunanin cewa za ta dawo gidanka. Ko ka so ko ka ƙi, ku riga kun rabu har abada.
To mommy, ai haƙuri. Na gode. A lokaci yayi da ya kamata a ce ke da iyayen naki kusan hakkin ɗan adam a musulunci.
Kaga series ɗin ya sauka a daidai lokacin da nake tsinewa data ta. A nan kake siyan data siya mu?
Ni da ke da dukkan wajen ce. Ya san me yasa na ɗauko ki na kaki nan wajen? Network ɗina ne ki bi a gida, shi sa na ɗauko ki na kaki kina cin abinci. Kuma ina kallon ƙwallo dan yanzu haka club ɗin da suke buga wasa na rasa yadda zan yi.
Abokina,
Eh?
Kama wasan namu ne kake kalla ne? Gashi na mun ci ɗaya. To ai tun ɗazu nake ta gwada wayata ta ki, na yi in sira ta ki siyo. To data kake amfani?
Ai ni data kamfanin Raba Gaddama nake amfani da shi.
Ba sunan wani jarumin fim ba ne?
Wa ga ma Ranonet kenan, kamfanin data mafi inganci da rahusa.
Kamfanin Ranonet Data ya raba duk wata gaddama akan data. Ya ma tsallaka siyar da kati da biyan kuɗin wuta da TV subscription. Sannan kuma uwa uba, muna ba da kyaututtuka akan kwastomominmu da suka fi ciniki a ƙarshen kowace wata. Muna registration na JAMB, NECO da WAEC.
Ku dai kawai ku shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar mu akan wayoyinku. Ranonet, raba gaddama.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya.
Ina ji da kaina, shi yasa na zaɓi wajen siyayya da suke ji da kansu, wato Algazar.
A duk abin da nake yi, nike zama ta ɗaya, shi yasa na ƙulla alaƙa da Algazaru, don ko a cikin duhu su ne na ɗaya.
Ni ta musamman ce a ɓangaren saka abaya. Ko bana siyan abaya sai ta musamman. Don haka bana siyan abaya sai a waje na musamman, wato Algazaru.
Ni baƙuwa ce. Kowa na tambaya ina zan samu dogayen riguna da takalman mata masu kyau yadda ban kushe muku gari ba. Kowa sai ya ce Algazaru.
Su duka biyar ɗin jarumai na ne, shi sa na kasu nan wajen domin sai musu akwatin Hello King, wata akwati wadda ba a samu ta a ko'ina a faɗin Najeriya sai a nan Algazaru.
Zaɓi Algazar a baya da siyayya, ku zo kan titin Hajj Camp kusa da Custom Barrack da ke Kano. Ku gode min daga baya.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Mi selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Doro Soap Data?
Kwarai kuwa, Dorosoft Data ita ce number one.
Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Hub. Doro Hub kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Hub ba mu da na biyu.
Wai ke baki da hankali ne? You don't even know your worth as a lady. Kalli kyau da basira da Allah ya miki. Amma kin tsaya kina saurari wancan shashashan mara mutunci. Me yasa har yanzu kina bashi listening ears? Why? Ina tambayan ki. Ni ba ya sake ki ba? Then why are you still listening to him?
Momi, ina fasan Jamilu. Ba ni na ɗora wa kaina ba.
Hey! Stop! Don't do that. Don't you dare. Kar ki sake ki mare ta. Kin gane? Domin idan kika mare ta, kin sani ma ba zan ƙyale ki ba. How would you do that?
She's still listening to that idiot.
That notwithstanding, bai kamata ki mata haka ba. Kin gane? Kin riga kin san cewa mu tarbiyyar da muka yi wa 'ya'yan mutum suna ƙanana. Ba ma duka, ba ma zagi. This is how we were trained in the abroad and that's what we passed on to them. Ba za ki zo ki canja yanzu ba. Yanzu a ƙasar waje ne kin isa ki mata haka? Tana kiran securities za a zo a tattara ki a je a kulle ki, sannan daga nan a yi deporting ɗinki a dawo da ke ƙasar. You know that very well. Oh, saboda mun dawo nan, you think you can just treat her anyhow? No. Ba zan yadda ba. Dialogue is always better.
I'm so sorry, Prof.
It's fine.
Ta ɓata min raina ne, so ban san lokacin da na yi flaring up.
Ki haƙuri. The best thing to do is dialogue. Kin gane ai?
Yeah.
Please, can I have the phone?
To wai menene kuma? Me ya rage? Kin sa momi ta ɗauki waya tana ta zagi na, tana gaya ma abin da ta ga dama.
Shut up! Ba ita bace, ni ne nake ma magana.
Salamu alaikum. Ina wuni, Daddy?
Look, Jamilu, wai me yasa ba za ka ƙyale Jidda ba ne?
A'a Daddy, ni fa ba ni na nemi Jidda ba. Ita ta kira ni da kanta. Ku tambaye ta mana ku ji. Na fa riga na sake ta. Yanzu ma kawai dai ina amsa wayarta ne saboda akwai hakkinta a kaina. Saboda tana cikin idda. Ya kamata duk abin da ta nema na yi mata shi.
Oh, she called you?
Yes, ita ta kira ni.
It's okay. Jidda, dan Allah ki da mu kunya. Ki rabu da mutumin nan, ki ƙyale shi. Mutumin nan ya riga ya nuna cewa ba zai iya wannan auratayya da ke ba because mun gindaya mai conditions ɗin da ba zai iya bi ba. Which automatically means that baya son ki. Dan yana son ki, duk dokar da muka samai zai yarda da ita. So forget about him, ki da mu kunya, please.
Daddy, wannan abun fa ba sauƙi ne da shi kamar yadda kake tunani ba. Da ma a ce bai aure ni ba, da soyayya kawai muka yi da shi. Amma Daddy, mijin da muka rayu da shi rayuwa ta aure, a ce zai zauna da wata? Haba.
Sai ki san yadda zaki yi.
Anti Jidda, don Allah ki ƙoƙari ki manta da yaya Jamilu mana.
Ba damuwa. Zan manta da shi. Zan manta da komai ma.
And what does that mean?
So you love him. Kina son shi.
Mama, eh, ina son shi.
Ina jin daɗin zamana tare da shi, saboda zamana tare da shi ya koyar da ni abubuwa da yawa, sannan kuma ya inganta ƙarfin imani na. Amma kin ga matan nan tasa, gaskiya tsoronta nake ji, kuma ba wai ina tsoronta ma kaina ba ne. Shi karan kanshi ina jin masa tsoronta wallahi.
To, sai dai mu sa wannan magana, sai dai mu sa shi a addu'a kawai. Please, ba komai Fatima, mu ci gaba da addu'a kawai. Allah zai kawo mana mafita.
Amin mama.
Na ka buga. Na ka buga.
Jidda.
Da Allah dan buɗe min gate, zan fito waje in karɓi saƙo.
Ka Jidda, kin san ba kwa fita da daddare, furo ya hana.
Kai, dan Allah ka yi haƙuri. Yanzun nan zan karɓa. Kana kallo na ma zan dawo.
To amma Jidda, ki ban dama in karɓo miki mana.
Kai ma ka san saƙon mana mata ba komai muke so a karɓa mana ba. Ka zo nan kana tsaye kana kallo na ma zan je in dawo.
To amma Jidda, kar ki daɗe.
Ba zan daɗe.
Yanzu fa baki da hurumin da za ki tambaya ina nake ko ina nake. Wajen Fatima da nan dai gidan da kika je kika ta musu hauka, kina musu gori. Kina cewa mijinki ba zai aure na ba. Nan na je. Kuma insha Allah babu abin da zai hana ni auren ki. Babu abin da zai hana ni auren ki.
E3 data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 data.
Makan yi gaba ta yi E3 data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 data.
Welcome to Al Umnaj International School Board.
Jiddana, ke ce mahaɗin ruhina.
Ni burina Jidda mazauna babu kokwanto.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya. Allah ne ya zaɓi Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin so sai